Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turkash, jaruma Hauwa Ayawa ta yi wa ƙawarta dukan tsiya, ko me yayi zafi haka? Ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. To amma kafin nan, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood wato Hauwa Ayawa, wadda aka fi sani da Azima a cikin shirin Gidan Badamasi, ta bayyana mana dalilin ta na shiga harkar fim da ma yadda ta yi wa wata ƙawarta dukan tsiya. Jarumar dai ta bayyana mana haka ne a wata zantawarta da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa yayin da ta yi mana ƙarin haske kamar haka.
Assalamu alaikum, kuna tare da Hauwa Ayawa wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini wato Gidan Badamasi. Ni? Inda kana so dai ka sani, bari in gaya maka. Ina 24 yanzu haka. Yanzu dai ina joining computer, na gama secondary school ina, su ban samu ci gaba ba, amma insha Allah very soon zan yi resuming school. Ina so in karanta likita. Eh, gaskiya ina dai son harkan fim sosai. Zan iya ce maka mama ta tsohuwar producer ce a da, tana harkan fim, so har da wannan ya ƙara bani sha'awa na shiga harkan fim. Hajiya Balaraba. Bilara, Bilara. A ba ni aka wa duka ba, ni na mata duka. Eh, a Islamiyya ne. Muna karatu sai wani malaminmu, Malam Musa, yana ta magana, yarinyar ta shiru, ta ƙi yin shiru, sai na ce mata ke ba da ke ake yi ba, sai ta ce ina ruwanki a yawa, sai na ce ha kamar ya malam na magana ki ce ina ruwana, sai na yi tsaki. To akan me wannan tsaki da ne akan me zan mata? Sai ce to ko za ta dake ni ne, sai duka. To daga nan dai muka tashi muka yi faɗa sosai. Ɗaya kacal. Eh, gaskiya haka ne, har na ji ciwo da lokacin ma na yi kwanaki ban je makaranta ba. So ka san muna irin lokacin kan yaro ba hankali, mugayen wasa sosai. Akwai wani state da muke ya kai 15 ko 20, to tun daga can muke durowa har ƙasa. So na zo durowa, Allah bai sa na duro a daidai ba, kafa na ta gurɗe. A time ɗin gaskiya na yi jinya sosai, ba zan taɓa mantawa da wannan abin ba. Zan iya ce maka duka ina so a haɗa ni da jarumi, musamman labari ya zo min a yanda nake so, zan yi ƙoƙari in ɗauke kowane jarumi aka haɗa ni da shi. Eh to gaskiya akwai su, zan iya cewa bari in yi magana guda ɗaya yanzu. Kaga ina da ƙungiya nawa na kaina wanda nake taimaka ma mutane da shi. So ina so wannan abin ya me ake cewa irin karɓaɓɓa, ya hamɓaka ne? Eh, ya hamɓaka fiye da na yanzu da nake yi. Eh, muna zuwa gidan marayu, muna zuwa asibiti, muna zuwa gidan yari. Muna tattaimaka, muna fita duk wata. Bana daɗewa, zan shiga wanka kawai in fito, ban ga ba ma powder a fuska na ba, sai da na zo nan ma na ɗan samu abin baki na sa, kawai ina zuwa shaf shaf in yi wanka in sa kaya in wuce wurin aiki na. In ga wani ko wata yana taimaka mawa waɗanda ba su da shi, abin nan yana burge ni, ina jin daɗi sosai. Na fi son jollof ɗin shinkafa da wake da busasshen kifi. Kai ya Allah, ina so sosai. Ina so.
Ina samu, amma wanda ya fi burge ni shine mun je aiki wani gida. So da muka je, ba ma matan mai gidan fa ta bani kyauta ba, yaron mai gidan shi dai yana son Azima gidan Badamasi, an ce mai da ni ake aiki. Kawai na ga yaro ya faɗo da gudu kan jikina yana ita ne, ita ne, nace ita ne wa, wai Aziman baba. Na ce ni ne, na rungume shi zan wuce fa an gaya maka kawai ya je ya ɗauko turarukan maman shi. Ni oho, kawai ya miƙo min turare ne haka. Na ce me zan, yaro ƙarami fa. Na ce me zan yi da shi, wai na baki, na baki. Na ce ka bani, wa ya ce ka kama, wai ni na ɗauka da sai na je ɗakin maman shi. Sai take cewa la turaruka na ne fa ya ɗauka ya baki. Na ce to ga dai shi nan. Ta ce wallahi sai na tafi da shi. Na ce a'a. Ta ce in tafi da shi. To abin ya mun daɗi, irin yaro ma ƙarami haka har yana son ka, ka san abin farin ciki ne sosai gaskiya. Halayen da na fi ƙi shine in ga ana wulaƙanta ɗan adam. Bana so kwata-kwata. Gaskiya ba zan ce to ina so amma nawa kawai. Wallahi ina so, ina son gulma amma nawa kawai gaskiya. Ba wai in yi na mutane ba tunda dai babu kyau, haramun ne, amma ina a'a gaskiya ko da za a gaya min zan dakatar da mutum in ce mai bana son ji saboda abin zai ɓata min rai. Zan ce mai in dai ya kawo min magana wani ne akan yayi magana na kawai ya dakata, bana son ji. Eh, lokacin da fara kallon fim, Safiya Musa ina son ta sosai sosai. Wallahi ina son ta kuma ban taɓa ganin ta ba, ina da burin in ganta wallahi.
Domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, tunatarwa, gami da nishaɗantarwa, ku ci gaba da kasancewa da tashar Gilashi Top TV domin ɗorewar farin ciki mara misaltuwa. Don wannan ne karin ku na farko da kuka fara ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.